Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Suleiman M. Dubai, ɗaya daga cikin aktocin ƙungiyar Dubai Entertainment Gombe. Wato abin da zan faɗa na farko, muna masu miƙawa jama'a godiyarmu ta musamman, musamman Gombawa, yadda kuke ba mu haɗin kai sosai sosai bisa in mun yi fina-finanmu kuke karɓa. Ba abin da za mu ce muku sai dai Allah bar zumunci. Sannan zan miƙa godiya ta musamman ga 'yan downloading, waɗanda idan mun yi fim muke kawo masu, suke sayan poster, suke sauke a kwamfutocinsu, suke raba mutane. Gaskiya 'yan downloading, kuna ba mu haɗin kai sosai sosai. Ba abun da za mu ce muku sai dai Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku. Gaskiya kun nuna mana gata sosai sosai, Gombawa. Ba abun da za mu ce sai dai Allah bar zumunci. Duk da fina-finanmu ba wasu masu ƙarfi ba ne, kukan karɓa ku tallata shi a gurin jama'a su kalla. Wannan abun Allah ya saka muku da alkhairi. Zan yi amfani da wannan damar na isar da wani saƙo ga sauran jama'a. Cikin yardar Ubangiji mun fara ɗaukan sabon fim mai nisan zango wanda aka masa laƙabi da Ko Gezau. Insha Allahu wannan sabon fim ɗin namu za mu fara kawo muku shi a cikin wannan watan 11 da muke ciki, da yardar Ubangiji. Sannan yanayin yadda za a dinga sake abun, za mu ke sake shi a ƙarshen wata ne. Za mu ke sake episode hurhudu sabila da wasu dalilai. Sannan jama'a, muna roƙonku da dukkan wanda ya ga wani kuskure ko wani gyara, to muna roƙon alfarma da ya zo ya gyara mana. Sannan muna masu ƙara roƙonku da baku haƙuri akan ku dinga yi mana uzuri bisa al'amuran namu yanzu ba wai mun kai wani level ba ne. To don Allah don Annabi muna so kar ku yi comparing ɗinmu da wasu manya waɗanda already sun riga da sun zamo highly, highly industrialized. To muna so ku yi ci gaba da mana uzuri kamar yadda kuke yi dai. In mun yi duk da abin baya da ƙarfi, ku karɓa don Allah don Annabi. Muna da branch gurare daban-daban a faɗin arewacin Najeriya. Na farko dai, in fim ya fito a ƙarshen wata, za a bi za a raba postoci. Za mu raba ma 'yan downloading na cikin Gombe. Ga wanda suke Maiduguri, a Monday Market akwai Ali Editor, yana cikin Monday Market, layin 'yan zannuwa, za ku iya samu a gurinsa. A Kano za ku samu a Zoo Road gurin Yusuf Magarya, ko kuma Ƙofar Wambai za ku samu a gurin Muhammad Kabara ko kuma Isa Magembo. A Bauchi, kasuwar Wunti, za ku samu gurin Alhaji mai kwamfuta. Insha Allahu za ku samu a Bauchi. Mutanenmu na Yobe za ku samu a gurin Ari, wanda ake ce masa Ari Gana, wanda yake bakin kasuwa idan ka shigo babbar kasuwa na Yobe. A Yola akwai Muhammad Isa wanda yake anguwan Magangara, shi ma za ku samu a gurinsa. A cikin Dambuwa za ku samu a gurin Ali Aga. Dukkan wani state namu, musamman na arewacin Najeriya, cikin yardar Ubangiji za su samu. To da yardar Ubangiji dai a nan ne nake cewa tsakaninmu da ku 'yan kallo, Ubangiji Allah ya bar.
Kowane zamani yana zuwa da kalar tarihinsa. Kamar yadda a wannan zamanin Madugu shine tarihin.
Madugu da ya uzura mu. Madugu.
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 To kowa ya gwama ya ƙara so Madugun tukunna.
Madugu!
Ni ne sarkin area nan gaba ɗaya. Wani ɗan iska da ka sani a nan, ni ne babansa.
Babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar Madugu ko yaron Madugu. Iya maza kadai nake buƙata.
Baba, Allah dan ba mu iska mu dan sarara mana.
Me haka? Ku fa jami'an tsaro ne.
Ya yi fada da hukuma, ya yi fada da gwamnati, amma duk ya yi fada da duk wani mai fada a ji.
To wai
Duk menene sanadiyar faruwan waɗannan abubuwa?
Son zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci.
Idan ba a fara ba, to kar ka bari a fara. Idan kuma an fara, ka bi duk wata hanya da za ka bi domin ka daƙile.
Ni lauya ce mai zaman kanta, zan tsaya kai da fata akan kes ɗin Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah.
Allahumma salli ala.
Kada ka sake ya wuce awa 24 ba tare da ka kawo ƙarshen sa ba.
Daga fitowar rana zuwa faɗuwarta.
Lalle sai na shafe labarinsa.
Na baka daga nan zuwa awa 24 ka yi dukkanin abin da za ka iya. Me kake takama da shi, DSP? Bindiga?
Madugu! Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory.
Bismillah. Kai, amma fa gaskiya mu fa gwamnati ba ta kyauta mana. Har ga Allah mu ba a kyauta mana. Ta yaya za a ce kullum kullum wai sai dai mu dinga wuni a gida ba mu da wani aiki? Sai an yi magana a ce wai akwai gwamnati. Mu ba mu gane ba gaskiya, ba mu gane ba. Ba a kyauta mana, gwamnati ba ta kyauta mana, ba mu da aiki.
Ni dai mai gida, ka san me? Ga wata shawara mana ko za ka gwada.
To, ina jin ki.
Tunda na ɗauki kuɗin adashe na, me zai hana ɗan baka sai ka fara wani sana'a? Ko da kayan miya ne, ɗan alayyahu da attarugun nan ka fara sayarwa a ƙofar gida. Ya fi wannan zaman banzan da kake yi.
Cap! Lallai Balki. Wato ke yanzu fatan da kike mini shine in dawo sai da yakuwa da alayyahu ko?
Ban Gane ka da ba sana'a ba ne? Mutum nawa ne suke riƙe gida da iyayensu da sana'ar sayar da kayan miya? A'a, ka ce wani wannan? Ya fi wannan zaman banzan da kake yi gaskiya.
Wai har ma wani maimaitawa kike yi? Oh, it means ke kin ɗauka da gaske in dawo sai da yakuwa da alayyaho ko? Wannan fa it means kina min fatan ci baya ne fa wannan fa. Kina min fatan ci baya ne fa.
Ba wani mummunan fata, mai son ka nema zai baka shawaran ka fara sana'a. Mutum nawa ne suke sayar da kayan miya suke riƙe gida, suke riƙe iyayensu da sauransu. Ya fi wannan zaman banzan da kake, don in bai ishe ka ba, ni gaskiya ya ishe ni wallahi.
Har ma kina wani maimaitawa ke kina so in koma sai da yakuwa da alayyaho ko? To ba na son irin wannan kwata-kwata.
Allah ya baka haƙuri, ni ba umarni nake baka ba, shawara nake baka, ya kamata ka yi tunani akai, don ni ma na gaji, ba zai yi kullum muna kallon fuskan juna a cikin gidan nan ba. Ba na aikin komai, kai baka aikin komai, gaskiya na gaji in baka gaji ba.
Zanna mana, ai ba mu gama ba ai. Ki zanna Balki. Kin san menene? Ai ke ne kike da gaggawa. Dama wannan kuɗin adashen naki na riga da na tsara su. Eh, ni da Lawan mun zanna mun shirya yadda ya kamata mu tafiyar da abu. Ai Balki, dama akwai shawaran tana nan. Kawai dai ban zo ni na same ki ba ne. Akwai sana'an da zan yi da wannan kuɗin adashen naki. Saboda da haka yanzu sai ki shiga ki ɗauko.
Kai, kai jama'a, kai ɗin da na sani? Ni na fasa ma, ba baka zan yi ba.
Haba Balki.
Tun da na kawo shawaran kayan miyan nan ka ni dai na san na baka kuɗin nan ba yi za ka yi. Yau muka fara da kai.
A'a Balki, tsaya mana.
Sau bakwai ina baka kuɗi, kai har awaki na gado na na sai na baka kuɗi baka yi sana'an nan ba. In sayar da kayan gado na duk in kwashi kuɗi in baka, har yau ni ban ga me kai ba. Har yau ba abin da ya canja a gidan nan, sannan sake ɗaukan kuɗi in baka. Ai tun da ka fara wala-wala na san ba sana'an nan za ka yi ba. Ni ba zan baka ba.
Ki kwantar da hankalinki Balki, dan Allah ki je ki ɗauko. Wannan Balki, ni fa naki ne, ke tawa ce. Yanzu dan Allah dan Annabi ko sau nawa kika bani, ai kuɗin ne ba sa zama. Amma in Allah ya yarda wannan da ni da Lawan mun yi shawara, za mu fara kawo doya daga Taraba. Kin gane? Insha Allah duk kuɗin da kike bi na zan biya ki. Amma dan Allah ki je ki ɗauko.
Ni ba wai don halinka ba fa, ba wai don halinka ba, zan yi kawai don mu gwada ne. Don na gaji da halayen da kake mun a cikin gidan nan.
Yawwa mutumiyar.
To wa ka sani ma a Taraba? Kai da ko wannan baka taɓa tsallakewa ba.
Ke dai ki kwantar da hankalinki.
To kar ka cinye kuɗi. Don wallahi in ka wannan.
Kwantar da hankalinki. Ha. To ko ke fa? Ki yi ki je ki ɗauko ko? Yawwa Balki. To ai shikenan.
Ai, wannan gidan rediyon ma ya ƙi kamawa.
Zan nema Allah taimaki bawanka, kar ka bar bawanka ya lalace.
Salamu alaikum, mutumina ya. Salamu alaikum. Wai a ce kana ɗan musulmi, tsakani da Allah a maka sallama ka gagara ansawa. Wani irin abu ne da Allah?
Kai ba ga rediyo nake ji ba ne kam? Ko ba ga rediyo nake ji ba? Kai me yasa kullum sai ka zo daidai lokacin da nake abu mai ma'ana sai ka shigo rayuwata ne kai? Haba da Allah.
To ni me ruwana da rediyo?
Yawwa, ji mana. Ni kam, wai waye za ka sama min ne kam wanda zai sayi gajeren wando? Wanda zai sayi gajeren wando.
Gajeren wando fa kace? To kai a ina ka samo gajeren wando? Eh?
Ina iskan da aka yi jiya?
Jiya an yi iska, tabbas.
Ina zaune a cikin gida a cikin rumfanmu. Iska ya kaɗo min shi, yif! Na ji shi a bayana. Ina haka ina jawowa sai na ga gajeren wando ne sabo gal. Na ce to ba zan yi wasa da wannan daman ba. Kawai na yi maza na je na sa shi a ɗaki na kulle. Kuɗin yana aljihuna, tun da safe neman mai saya nake ban samu ba.
To yanzu kai baka tsoro mai shi ya gani? Eh, idan mai shi ya gani fa akwai matsala fa. Eh, idan mai shi ya gani fa akwai matsala fa.
Kai, wannan gajeren wandon ba na kowa ba ne fa, na ruwan sama ne, ruwan sama ne ya kawo shi.
To, wannan kan kai ta shafa.
Kai, Yau fa ayari bare zai leko majalisar nan ba. Mu soma sana'an nan ka gani.
To ai shine bayani.
Ayari, bari in saita mana rediyon nan ka gani. Yau akwai Yau za a yi hira ne.
Dan Allah ajiye wannan shirmen abun.
Yau za a yi hira da oga. Bari in kunna mana shi rediyo. Rediyo.
Ajiye da Allah. Rediyo shirmen banza mai ta tsina nama banda talauci. Ni ka gani ko me za a faɗa a rediyo, ko gezau, ko gezau, ni ka gani yawwa, ko gezau. Mu yi sana'a kawai malam.
Zan ma Allah taimaki bawanka, kar ka bar bawanka ya lalace. Ainiya a sa awaki garke, kura ta yi ta yawanta, kalacin akwai hadusa, in ba ta samu ciyawa ba. A ba ta ɗiyan gawo in kau ta cin shi ta lalace. Ya jama'a, ku daina hushi da zuwan bako. Bako ɗan tafiya bako, ko da ya kwana gida zaya.
Mai gida, lafiya kuwa na ganka haka ka yi tagumi, ka shiga wani yanayi kamar wanda aka yi wa rashi? Me yake damun ka ne?
Ina lafiya, Balki?
To, me ya faru haka da ban sani ba?
Ina cikin tashin hankali, Balki. Ina cikin matsala, ina cikin ha'ula'i.
Subhanallah, me ya faru?
Wai a ce dan Allah Balki, wai har yanzu kamana ɗin nan, wai a ce har yanzu ko motan shiga bani da shi, Balki.
Kayya.
Wannan abun yana mugun ɗaga min hankali, yana mugun caza min ƙwaƙwalwa. Kai, wannan abun zai dame ni.
Kayya. Ni na zaci ma wani babban matsala ne ma ya faru. Ya kamata ka dinga gode wa Allah, mai gida. Haba, wani fa yana nan yana da mota, yana da kuɗin, yana da gidan, ba abin da ya rasa dai na kayan duniya, amma lafiyan da Allah ya baka fa yake nema bai da shi. Ka dinga gode wa Allah, ba mu taɓa kwana a gidan nan ba a hura wuta ba. Duk inda ka je ka gama hidimanka, ka gama komai, za ka dawo ka kwanta a cikin gida. Wani fa a waje yake kwana. Dalilai dai da yawa yana nan da ya kamata a ce kana gode wa Allah. Amma kullum ka damu kanka wani mota, wani komai fa lokaci ne. Komai lokaci ne, kwantar da hankalinka mana, haba. Kai.
Waye ne? Shigo. Lawan. Shigo.
Kai kullum sai ka da wannan.
Abun nan yana mugun caza min ƙwaƙwalwa gaskiya.
Kai kake ɗaga wa kanka hankali. Ban ga abin tashin hankali a zancen nan ba gaskiya.
Bilki.
Malam Lawan, sannu da zuwa.
Ya gajiya?
Barka dai. Bari kawai.
Ya aikin dai? Bismillahir rahmanir rahim.
Aikin mun gode.
Kwankwaso na gaba ɗaya ciwo yake.
Baka da sisi kam, menene ba zai ciwo a jikinka?
Lafiya lau. Kwana biyu ban ganka a majalisa ba. Na ce bari in zo in duba ka, ko dai lafiya kam.
To, kusan lafiyan kuma kusan ba lafiyan ba. Ta ina za ka gani, Lawan? Ba ni da sisi in je in zanna a majalisa, abubuwan siya su yi ta zuwa a gabanmu babu kuɗin siya. Shi yasa na ce ni gwanda na zanna a gida a fi mini da in je in dinga ganin wannan kayan baƙin ciki. Yanzu Lawan, kai a ganinka, wace shawara ne za ka ba mu wacce za mu bi mu kuɗi a ganinka?
Mu soma bori kawai mana. Hankalin mu kwance mu koma bori. Mu je mu yi ta tsalle muna faɗo ana ba mu 'yan canji. Ana buga mana ganga. A banza suke kuɗi 'yan borin nan. Ba iya abun suka yi ba, wataƙila ma mu in mun je mu fi su, ko ya ka gani?
Ka ni kai kan na rasa gane inda ka dosa. Kai ga ka babba amma kuma kwakwalwanka ɗan ƙarami ne. Yanzu in ban da kai, bori mu je mu yi tsalle sama mu faɗo ƙasa, an gaya ma su ma haka banza suke ne? Ai da ni da kai muka yi garajen yin wannan abun ko, to ina mai tabbatar maka sai dai asibiti.
To.
Kawo hanya ɗaya da muka san za mu yi, amma dai ban da bori kam. Mu je waje.
Jisu ba dan girman Allah, haba. Ya za, kai, ni fa na rasa me ma zan gaya muku. Ku dinga fa jiran kanku fa, ku ji tsoron Allah fa. Ku dinga tsayuwa inda Allah fa ya ajiye ku.
Ya za a ce maza da ku, ku ce wani bori ku yi wa, ku nemi mafita wa kanku, kar ku je ku ɗeba wa kanku abin da zai fi ƙarfin ku fa wata. Ni ba ruwana, kana ji na mai gida, ba ruwana fa. Wannan ya baka shawara, wancan ya baka, duka ba mai kyau ba ne, kai kuma kawai ɗauka kake yi. Ba za ka je ka ɗauko min matsala ka kawo min cikin gidan nan ba, gaskiya ni ba zan ɗauka ba. Abin da kake yi gaskiya ni ta ishe ni. Ni dai na baku shawara. In an yi magana ku ce mata kwakwalwansu kaza kaza, kuma mun fi ku tunanin abu mai kyau ma ba ku sani ba.
Kin ganki? Kin ganki? Wannan ni da abokina ne. Bata shafe ki ba. Gaya mata. Bata shafe ki ba. Mu ne muka san yadda za mu yi, babu ruwanki a ciki. Ka san menene? Ka ganta? Yadda ka san kanuwar liman. Kullum muka zanna a gida na ɗauko maganan sana'a kuɗi, ita kuma wai wannan.
Ai kai na ganin ƙoƙarin ka ma.
To yanzu mu je mu waje, ai sai mun yi magana ne a gaban ta za
ta gane me za mu yi. Ki jira mu, ki shiga. Allah, in akwai guntun dumamen nan ki dumama mana shi. Dan yau na zo ciki na gaba ɗaya inda ka san an yi up, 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 stand down.
Ko ma babu, ki girka, zan dawo yanzu.
Girka?
Ki girka, zan dawo yanzu.
In girka wanda ka saya ka kawo ka ajiye zan girka?
Ba bari zan biya ki dai. Za mu shawaran
kuɗi. Dai rayuwar da ake
Ba guntun
Kwantar da
kullum sai dai wannan ya zo ya ɗebe ka ku tafi yawon ku.
Kar ki damu, mun kusa mu.
Kullum abin da har da wani bai da ma kunya, wai ɗumame. Ko kun baka taɓa cefane ba ka kawo ka ce bari ka kawo matar abokinka ba. Wai ɗumame. Aikin banza kawai. Baka da abin da ka sani.
Nema Allah taimaki bawanka.
Wai ni mutanen nan kan ina suka shiga ne dan Allah? Tun ɗazu su zo a samu a yi sana'an nan a wuce wajen mana. Yau fa a shirye nake fa. Yau da ƙarfi na na zo majalisar nan.
Kura ta yi ta yawanta, kala ta akwai hadusa. In ba ta samu ciyawa ba, a ba ta
Ai da na buge ki. Wai kai ƙwace wa mai, kai ƙwace wa.
Haba da Allah. Tun ɗazu ina kuka shiga dan Allah?
Mai kaza.
Zo a yi sana'an nan da Allah.
Kaga mutumin.
Zo a samu a yi sana'an nan.
Da aka yi ne. Bros. A'a, mutumin ka fa yau fa, yau a shirye yake.
Eh, yau a lode kake. Ina ka je ne ga mutumi na yau?
To mu zanna mu gwada mana gani. Ai inda ba ƙasa ne ake gardaman yau. Ka ce yau ka shirya wa ramuwa kawai.
Yau ka san jiya bai share ba ai.
A'a, jiya ka dinga yau tashi da shi. Kai, ai, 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 ai.
Ai,
buga mana.
Ina gaya ma ka bari kawai. Tukunna ku tsaya. Yar nawa nawa za a yi? Gaskiya.
Yau kan mu buga 50 50 kawai.
A'a, tunda ba mu da gurin zuwa, a kaɗa yar Murtala Murtala. Kaga za ta fi daɗewa wasan, za mu fi jin daɗin ta. Ko ya?
In ka ci fa ka ci 40 ne fa.
To, ba matsala.
A kaɗa ta kuma.
Ayi, ayi kawai.
A kaɗa ta.
To, shigo. Kawo kuɗi.
Na taɓa guduwa, na taɓa caca nan ban biya ba.
A'a, haka jiya ka mana. Haka fa jiya ka mana fa. Shigo.
A'a.
Jiya haka ya mana.
Haka yayi.
Jiya haka ya mana.
Haka yayi. Kawai ya ba da kuɗi.
Kullum muna game da ku a nan amma ba.
Agogo ma zai bayar.
Na san dai agogo na yafi Murtala ka.
Wannan dama 120 ce, kana naira 100.
Kaɗa ta.
Shigo kai. Shigo, shigo.
Haba namiji.
A'a. Shigo.
Kai kana da problem wallahi tallahi.
Eh. Shigo Murtalanka. A'a, Murtala, Murtala.
Ka riƙe 10 mana, in mun tashi ai zan cika.
A'a, wannan Murtala.
Kana da kuɗi ka cika mana. Ni na ba da agogo ban san daɗin kuɗi ba kenan.
Yawwa.
Ka yi sauri a kaɗa wasa mana, ba mu da lokaci.
Kaɗa mana ita.
Ha, malam, yau ai a shirye nake.
Kaɗa mana ita.
Ila. Sauri mana.
La, la, la.
Yau kan fa.
Aha, yau kan ai.
La, la, la.
Yau kan.
Ho, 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 ho.
Jiya mai kaza ai bai share ba ai.
Ah, ni ai wasan jiya.
Yau yana jin shedan wasu nauyi.
La, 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 la.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Ha. Dan, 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 dan. Yau fa, yau fa, yau take.
Lalle yau wani zai koma gida a tagumi.
Yawwa.
Eh, wani zai koma gida.
Shine bayani.
Allah sa dai wani kar ya jibgi matarsa.
To, to, to.
to, ba laifi
Mu je, mu je, mu je, mu je.
Buga, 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 buga.
An fara.
Shi ne bayani.
Yawwa, bari, bari, bari.
Malam, ja, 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 ja. Kai jama'a.
Wannan ya mini abun da ba na so.
Ina jin daɗin wasan nan.
Shi ana fara wasa yake bata.
Ai shi haka yake ai. Haka yake.
Yake bata ta. Kana da nawa fa. Yau wasan yau yau.
A shirye nake, yaro, ja da baya ba tsoro ba ne, ba in gaya ma.
To, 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 bari, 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 bari na
Ko gezau.
Bari ne masa hakan nan mu gani.
To yaya?
Eh.
To.
Na buga masa star.
Wannan ya sa ni jan kati dole. A ina, gaskiya ban yadda ba.
Allah talla.
Wa wannan a rufe la gaskiya. Malam, ba agogona.
Ji, dama ka saba mana irin wannan abu. Kawai kai haƙuri, an cinye.
Haka ce mana fa.
Jiya ma haka ka mana a wannan.
Kana naira 100 kenan.
A rufe la.
A'a. Kana naira 100 Dama 120 muka saye ta.
Kar ka bashi.
Yau.
A ni ban yadda ba gaskiya, a yi rufe.
A'a ma, ba wani rufe. Dama ka saba mana irin wannan abu. Kawai
Gashi dai na ci, kowa ya gani na ci.
Kawai.
Agogon ka tana. Wa alaikum assalam.
Na sani.
A mun sani ai.
Mun sani, mun sani, mun sani.
Mun sani, mun sani, mun sani.
Mun sani. Mun sani.
Ya daga tambaya kafin in faɗi tambayan kuna cewa kun sani.
Ji mana malam, nan fa anguwanmu ne. Kalli, bawan Allah, ka ga na anguwan? Anguwanmu ce. Ba inda ba mu sani ba, kaf faɗin anguwan nan. Saboda haka, yi masa bayani.
To.
Yi masa bayani.
Ka ganka, ka kwantar da hankalinka. Ni da kake gani ɗan mai anguwa ne. Duka nan anguwan, babana ne mai anguwa. Babu inda ban sani ba. Nan in ka bi tun daga Magangara har bakin ruwa, ka dawo ka bi nan daga Mararraba har bakin dutse, babu inda ban sani ba. Sabila da haka ka kwantar da hankalinka, wani gida kake nema?
Ai abun zai ban mamaki ne. Wallahi wa'ansu bayan Allah ne nan suka ban jakan nan, wani kai musu shi bakin gari. Na musu, na yi neman duniya ban. Yanzu haka neman su nake ta yi.
Yauwa, bakin gari ta ina?
Nan gabas.
Ka gani? Na ce ma babu inda ba mu sani ba. Yanzu ka kwantar da hankalinka. Mai kaza?
Ah, je ka karɓa mana jakan.
Ka kawo.
Eh, karɓa.
Ta malam.
Ka karɓi jakan nan. In ya so sai ka je ka sai mu raka shi.
A dakata malam mana. Sun bani jakan nan, sun ce kar in ba kowa. Da haka in ka san waje, mu je tare da kai mu ba bayan Allah nan abinsu.
Kaga, ka kwantar da hankalinka. Ai mu a nan anguwan doka ne. Doka ne in an yi bako a ce wai in za a raka shi a ce shi zai riƙe jakansa. Sabila da mu mutanen arziki ne anguwanmu. Kaga babana ne. Aka ce ai adalci za a yi. Ka kwantar da hankalinka, mai kaza.
Ai ni ina ga wannan dokar.
Kar ka samu damuwa. Ba komai, kar ka samu damuwa.
Zo ka ji.
Ka kwantar da hankalinka.
Ban gane in ji
Ka gane?
Ka kwantar da hankalinka.
Barayi, barayi, jama'a.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen haɗa magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya. Sannan kuma cibiyarmu ta kware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi ko syphilis, genital health.
Ina 'yan uwana mata masu fama da matsalar rikicewan al'ada?
Sanyi mai fidda farin ruwa, matsalar rashin haihuwa, musamman shafar aljani, yawan mafarkai ko kuma farfadiya, istimna'i, wasa da al'aura. Hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki, cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, saurin kawowa, rashin ƙarfi, ɗaukewar sha'awa. Sannan kuma cibiyarmu ta kware wajen ba da magunguna kamar irin su ciwon koda, hawan jini, hepatitis B, ciwon hanta, diabetes, ciwon ulcer,
ciwon mara ko kuma matsalar rashin haihuwa.
Muna tura magungunanmu a ko'ina a faɗin duniya.
Ina 'yan uwana maza da mata masu kowace irin cuta, ku tuntuɓi cibiyar Sha'aban, za ku samu waraka da yardar Allah. Sun zo muku da kowane irin magani na kowace irin cutar ku, waraka daga cibiyar Sha'aban.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban
cibiya ce ɗaya tamkar dubu a faɗin duniyar nan. Muna iya tura magungunan mu a ko'ina a faɗin duniya.
Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8. Ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank. Ko kuma a tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka. Ko kuma a tuntuɓe mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Sha'aban muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Godiya ce jama'a suke sun zama gada yanzu Annur su ne gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Suleiman, kamar yadda aka sani, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center Nigeria. Cibiyar da ta yi fice ta shahara wajen har haɗawa tare da ba da magunguna na gargajiya a tsarin musulunci. Wannan cibiya tamu ba a tsafi, ba a duba, ba a bori ko bokanci. Ni Ibrahim Suleiman Annur ina da albishir, babban albishir ga al'ummar garin Difa a keɓance. Ni Ibrahim Suleiman zan ziyarci garin Difa ranar 23 ga wannan wata na 11 har zuwa ranar 3 ga watan Disamba. In Allah ya yarda, ni da kaina zan yi aiki a nan ofishinmu da ke Dubai, masallaci biyu, hannun dama kwana farko. Idan ka je za ka same mu. Saboda haka wanda yake da wata matsala ko larura da ke nema ya ganni ido da ido, yakan zuwa ko kuma zai iya zuwa wannan ofishi namu domin tozali da ni insha Allahu, akan matsala ta iska ko matsala na sihiri ko matsala na hawan jini ko matsala na ciwon koda ko hepatitis B. Wannan cibiya ta yi tanadi da musamman ga mutanen da suke aikata istimna'i, wasa da al'aura domin biyan buƙata. Wannan cibiya ta tanadar muku maganin da muke kira masturbation cleanser kit. Magani ne da ke magance dukkanin matsaloli na istimna'i da mutum ya aikata, kama daga kankancewar gaba, ƙarancin ruwan mani, rashin sha'awa, ƙurarraji a jiki, yawan kasala, ciwon kai, matsala na yawan mantuwa, duka istimna'i na haifarwa. Idan an yi amfani da wannan magani ana samun dacewa da waraka daga dukkanin matsalar da istimna'i ya haifar wa dan adam, ko da ya haifar maka da rashin aihuwa, in Allah ya yarda.
Jama'a ku sani, wannan cibiyar tamu ta Annur Islamic tana da tsare-tsare wanda suka sha bamban da sauran cibiyoyin magunguna. Muna aiki tare da zamani wajen binciko cututtukan mutane da magance musu shi da yardar Allah.
Ce jama'a suke sun zama gada yanzu Annur su ne gaba.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8.
Wannan zoben na Amina ta ba. Na ƙarami. Na dawo miki da shi. Ko da ta dawo ban dawo ba. Ki mayan mata da shi.
Allah ga bawanka nan. Allah ka kula min da shi. Allah ka tsare shi. Allah ka kiyaye min shi, ka raba shi da sharrin wannan Yakubu da dukkan wani maki a rayuwar shi.
Abin da nake buƙata a gurinka shine ka bani dama na je na kashe Sanda.
I'm Sanda, aka the Domozai. Domozai. Domozai.
Peter, a sanar da mai gida cewa Sanda ya taho.
Sanda ya taso, yana kan hanyar shigowa garin nan.
Ya aka ka tabbatar da haka?
Ka ce baka labarin 18 January 2012 yanda ya kashe mahaifinka.
Let the game begins.
Sabo dole da zane, zaki shi sarki ne.
Anwar.
Sanda. Duk wata hanya da na tabbatar El Yakubu zai bi don ya samu alfarma, ni kuma zan yi amfani da damar da Allah ya bani in daƙile ta.
Yanzu duk abin da ya faru bai zama maka izina ba?
Ina son a kawar da shi.
Are you serious?
What are serious?
I don't know that you are beautiful.
Wallahi azim, idan ka taba jikina zai zama na abu na ƙarshe da zaka taba a rayuwarka.
You are under arrest. Sa masa handcuff.
Kai ma lokaci yayi da ya kamata ku yaba wa aya zakinta.
Ka san maganar da zaka dinga gaya mana.
Ki bar mu yi abin da ya dace. Hajja mu muje ba. Sau nawa zan gaya maka cewar ka ɗauke ta daga garin na? How many times I'm told you? Wallahi in ta kuskura ta buɗe ƙofar nan, sai dai wata magana ba ita ba. Hajja babba je ba bolio.